To jama'a, barka da warhaka da wannan lokaci, ga fasarar takaitattun labarai daga nan FBM Hausa International. Sunana Umar Abdullahi. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ƙasar na kan hanyar cimma dukkanin manufofinta a Iran nan ba da jimawa ba. A wani jawabi da ya gabatar a gidan talabijin, Trump ya lashi takwabin tsananta hare-hare kan Iran ɗin cikin makonni 2 zuwa 3 masu zuwa. Har wayo ya kuma gargaɗin cewa idan ba a cimma wata yarjejeniya wannan lokaci ba, Amurka za ta kai mummunan hare-hare kan dukkanin tashoshin samar da wutar lantarki a Iran. Sai dai a gefe guda kuwa, bayan kalaman na Trump, kasuwannin hannayen jari na duniya ya sake dagulewa biyo bayan jawabin da shugaba Trump ɗin ya gabatar na jaddada aniyarsa na ci gaba da yaƙi har nan da makonni masu zuwa. Farashin man fetur ya haura sama da dala 105 kan kowace ganga, inda rahotanni na nuna cewa irin wannan bayanai masu cin karo da juna da shugaban ke yi na janyo wa kasuwa rashin tabbas wajen fahimtar inda aka sanya a gaba. Sai dai babu wani ƙarin bayani mai gamsarwa daga shugaban kan batun rufe mashigan Hormuz, wanda ke da matuƙar muhimmanci wajen jigilar man fetur a ƙasashen duniya. Sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi kira da dakatar da yaƙin da ke tsakanin Amurka da Isra'ila game da Iran nan take. Guterres ya bayyana damuwarsa kan yadda rikicin ya janyo tashin farashin kayan masarufi da makamashi a duniya. Ya bayyana cewa al'umma na ci gaba da shan wahalhalu, tare da gargaɗin cewa duk wani yunkuri na rufe mashigar Hormuz zai fi shafin ƙasashe da al'umma masu ƙaramin ƙarfi. Haka kuma ya buƙaci a bi sulhu cikin lumana tare da mutunta dokoki hana yaɗuwar makaman nukiliya. Ya yi kira ga Amurka da Isra'ila da su dakatar da yaƙin, yayin da ya buƙaci Iran da ta guje kai hare-hare kan makomanta. To ana shan takaitattun labaran duniyan daga nan FBM Hausa International. To yanzu kuma sai Najeriya, inda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai ziyara birnin Jos a safiyar Alhamis, biyo bayan harin da aka kai a ranar Lahadin da ta gabata, wanda ya yi sanadiyar mutuwar fiye da mutane 25. Shugaban ya bayyana cewa manufar ziyarar tasa ita ce da jajanta wa iyalan waɗanda suka rasa rayukansu, tare da kuma ba da tabbacin gwamnati na ƙarfafa matakan tsaro. Ziyarar shugaban na zuwa ne kwanaki 4 bayan harin da aka kai a jihar, wanda hakan ya sha shugaban ya soke duk wata tafiya da ya shirya zuwa garin Ogun da wasu jihohi domin ayyukan more rayuwa, kasuwanci da haɗakar bunƙasa tattalin arziki. Gwamnan jihar Sokoto Ahmad Aliyu ya jaddada cewa kare rayuka da ma dukiyoyin al'umma ba nauyin gwamnatin tarayya kaɗai ba ne. Ya bayyana haka ne yayin ganawarsa da babban sifita janar na 'yan sandan Najeriya Olatunji Disu a babban birnin tarayya Abuja. Gwamnan ya bayyana cewa duk da ƙalubalen tsaro da ake fuskanta a jihar Sokoto, jami'an tsaro sun samu nasarori a yaƙi da 'yan fashin daji, ta da ƙara cewa gwamnatinsa ta samar da motocin sintiri kimanin 200 domin tallafawa jami'an tsaro. Jihar Sokoto na cikin jihohin arewa maso yammacin Najeriya da ke fama da hararen 'yan bindiga da satar mutane domin karɓan kuɗin fansa, duk da ƙoƙarin da ake yi na shawo kan wannan matsala. To ƙarshen takaitattun labaran duniyan daga nan FBM Hausa International. A madadin 'yan wa abokanan aiki, sunana Umar Abdullahi ke cewa ci gaba da kasancewa da FBM Hausa International.